Nan me za ka faɗa? Abinda nake ciki ya fi mun, me za ka ce? Ya ce tun da kuce haka ne, ku bar ni duk ku tafi, ku bar ni da abinda nake ciki ya fi mun wannan gaddaddamin da kuke yi.
نعم، وفي بعض طرقه إن النبي صلى الله عليه وسلم يهجر.
Da ya ce fi ba da turuƙi, sashin inda aka ruwaito wannan hadisin, inda hadisin ya zo da yawa, cewa manzo Allah, na'am.
يهجر.
Wato yahjuru ko?
نعم.
Haka ya ce.
نعم، وفي رواية هجر.
Wa fi ruwayatin hajara, a wani ruwaya cewa manzo Allah ya yi maganganu cewa irin na marasa lafiya.
ويروى أهجر.
A uhjar, wannan kalmar mummuna ce, ba ta da kyau. Kaga kuma in ka duba duk ma'ana ɗaya ne, wasalin kawai canza musu ma'ana. To cewa manzo Allah na sururu surutai wanda har mutum ya faɗa abin da bai kamata ya faɗa ba, shine a hujurun uhjaru, ba haka ba ne. Wayurwa uhjaran, ko kuma uhjaran, duk bai yi ba wannan.
نعم، وفيه.
Wa fiye, a cikin ruwaya din.
فقال عمر.
Umar sai ya ce
إن النبي صلى الله عليه وسلم قد اشتد به الوجع.
Rashin lafiya ya tsananta da shi.
نعم، وإن كتاب الله لنا حسبنا.
Wa inda na kitabullahi hasbuna, ce ku bar manzo Allah, ai ya bar mana Qur'ani, ya bar mana hadisi, duk abin da muke nema insha Allah za mu tsaya akai, ba za mu bata ba.
وكثرة اللفظ.
Wa kasurar lagat.
وكثر اللفظ.
Sowa, surutu, hayaniya, maganganu da yawa irin na sahabbai sai ya cika a wurin.
نعم، فقال قوموا عني.
Sai manzo Allah faqala qumu an, sai manzo Allah ce duk kowa ya fita, kowa da kowa ya fita. Da kanshi ya ce musu, wanda ke cikin rashin lafiya da bai sa abin da yake faɗa ba har ya san wannan, sai ce qumu an, tun da ba ku kawo takardar ba ku zo da shi ba, to ku tashi ku tafi. Har da magana sa wasan nan Umar duk ya ce kowa ya tafi.
وفي رواية.
A wani ruwaya.
نعم، واختلف أهل البيت.
Wa ikhtalafa ahlul bait, su iyalan gidan manzo Allah sun yi saɓani.
نعم، واعتصموا.
Fihim, har sun dan samu damuwa a kai.
فمنهم من يقول قربوا.
Akwai da suka ce a zo da takardar.
يكتب لكم رسول الله.
Manzo Allah zai rubuta muku wani abu ne kamar wasici.
نعم، ومنهم من
Suka ɗauki ra'ayin Umar cewa a ku bar manzo Allah, ba sai an kawo wata takarda ba.
نعم، قال أئمتنا فيها.
Shugabanmu a wannan hadisi sai suka ce, malam ya koma almaji.
صلى الله عليه وسلم غير معصوم
Min al-amrad. To ko da ma an ɗauki cewa manzon Allah maganganu ne irin na rashin lafiya, ai ko da ya zama ma'asumi, ai ma'asumi ne, ba zai saba ma Allah don yana cikin rashin lafiya ba.
نعم، وما نعم، وما يكون من عوارضها من شدة الوجع.
Da kuma abin da yake iya samun mara lafiya na tsananin rashin lafiya.
نعم، وغشي.
Da kuma rufewa, wato rufewar ido ko kuma jin zafin jiki.
نعم، ونحوه مما يقرأ.
Da abin da yake kama da wannan, mimma ya ɗa'u ala jismihi, abin da ke zuwa jikin mutum ya same shi na rashin lafiya, ka ji jikinsa ɗau, ka ji jikinsa zafi, wanda duk alamu na rashin lafiya, duk manzo Allah na yi wannan. Amma magana da har ya kai kan addini, manzon Allah ya zama ya faɗi abin da ba haka yake, ma'sumun an zalika, manzo Allah ba zai yi wannan ba.
نعم، أم يكون منهم من القول أثناء ذلك ما يطعن في معجزته.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai yiwu ba ne abin da za a ce ya faɗa har ya taɓa mu'jizarsa, shine addininsa, ba zai yiwu ba.
ويؤدي إلى فساد.
Kuma abin da a ƙarshe kila in an yi wasa zai iya jawo ɓaraka ko ɓanna cikin addinin musulunci.
من هذيان.
Na sururu, shine maganganu marasa amfani.
الدلال.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya azumi bai yi sururu ba, to ya tabbata, ya tabbata muna jiran shi a ƙofa aljanna. Kar ka yadda kai azumi, in kai azumi ka kiyaye abu biyu: surutai na banza da na wofi, ka kiyaye wannan. Sannan kuma gulma na mutane, gulman bayan Allah. Mutum ba ko ya fi shaɗan bata, Allah bai ce sai ka ji kana ta surutu akan shi ba. Kai ka gagara kai ka zama haka ne.
نعم، أو اختلال في الكلام.
Ko kuma a ce wato ikhtilali fi kalami shine an samu wasu abubuwa sun shiga wadda bai kamata a same su ba a cikin maganganunsa dangane da abin da ya shafi shari'a saboda rashin lafiya. Wannan ba zai shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya kara mana lafiya, ba mu zama lafiya, ba mu gama lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya karɓa mana, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana.
آمين.
Allah ya sa mu cikin bayin da sun ga rabuwan watan nan za su ga ƙarshen sa da alkhairi.
آمين.
Allah ya sa mu cikin bayin da yake magafara, cikin bayin da ya yarda da su, cikin bayin da yake yantawa.
آمين.
Da gafarta mu iyayen mu da iyayen iyayen mu, malaman mu da malaman malaman mu da shehannan mu, ɗan uwan mu, abokan mu, dukkan al'umma manzo Allah. Kowa Allah muna da buƙata a wurinka daban-daban, Allah ka biya mana bukatun mu don albarka manzo Allah, ka rufa mana asirin mu, ka ɗauki mana damuwa, ka kawo mana aminci a ƙasa, ka zaunar da mu lafiya, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka mana albarka a cikin kasuwanci, cikin noma, cikin aiki, cikin komai na.